Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da hirar da aka yi ɗaya daga cikin 'yan fina-finan Hausa mai suna Yusuf Muhammad Abdullahi, wato Yusuf Sasen, wato Lukman, a cikin shirin fim mai suna Labarina. An yi wata zantawa da shi a wata gidan, wato wani gidan rediyo mai suna Garkuwa FM Radio 95.5 Sokoto. A cikin wannan zantawa ya faɗi ra'ayoyinsa da matsayinsa game da abin da yake faruwa tsakanin malaman addini da 'yan fina-finai, musamman abin da ya biyo baya tsakanin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da 'yan fim. A cikin kalaman wannan mutum mai suna ainihin Yusuf Muhammad, ya bayyana rashin goyon bayansa game da abubuwan da ake na rashin kyauta a cikin masana'antar fina-finai. Daga cikin ma da kansa ya yi ikirari da wasu abubuwa marasa kyau waɗanda suke faruwa. Sai dai daga bisani a tasa mahangar yana ganin hanyoyin da ya kamata a bi a mu'amalanci 'yan fim suna da yawa, akwai hanyoyi da yawa waɗanda shi da kansa yana da ra'ayin a ce ya samu darajar ya zanta da malami irin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. A cewarsa yin hakan a wajensa yana nuni da cewa ya cika ya zama mutum har ya zauna da shi da dakta ya saurare shi. Yana ganin bin irin waɗannan hanyoyin na a neme su a zauna da su yana da matuƙar tasiri wajen gyara wasu abubuwa da suke na rashin kyautawa, bal ma a ce wasa zai iya yiwuwa ta dalilin wa'azuzzuka da ayoyi da ake kawo musu ta iya yiwuwa a waye gari sun daina yin fim gaba ɗaya. Sai dai ya kalubalanci cewa ta yiwu a daina fim su su ce sun tuba, amma wasu su zo su ci gaba da yi. Duka waɗannan da ma wasu kalamai waɗanda wasunsu ababen ɗauka ne, wasunsu akwai nazari game da su, waɗanda insha Allahu ta'ala a cikin wannan shiri da za mu gabatar za mu yi magana akan wasunsu, domin wasu babu isasshen lokacin da za mu yi magana akan su.
Kuɗi mabuƙaci a je ai kaza. Duk abin da ka sani na rayuwa akwai amfaninsa, akwai rashin amfaninsa. Kuma ni ba na supporting abin da yake faruwa. Wallahi tallahi malami ya fi ƙarfin wasa. Malami mai daraja ne. Ba wani malami wanda zan iya zagi, kuma ba na supporting wani mutum ya tashi ya zagi malami. Amma abin da yake buƙata dialogue ne. Ni ina so in ji malami ma ya kira ni. Idan ya kira ni ko babban mutum, ko kaza kaza kuke yi a ciki, sai in gaya masa, sai mu ta tattauna. To ƙarshe shi ya rinjaye ni, tabbas gaskiya ne. Zan ɗauka ita rayuwa linƙaya ake sai wanda ya haye. Ba wani burgewa ba ne ka dage. To ni na dage na ce ni ɗan fim ne, ba za a taɓa fim ba, sai in taɓa addini? Ai ba daidai ba ne, ba ne duk abin da muke a ciki addini shine farko. Wannan abin da ake yi a duniya ne ake yi a ciki. Me kake so kai so kake fa ka gama da duniya lafiya ka shiga aljanna.
To, a wannan gabar da shi Yusuf ya faɗa, abu ne da ya kamata a duba da kyau. Abu ne da ya kamata a duba da kyau da kyau. Yana magana ne akan cewa ko da arna ne su, to yana da kyau abu usluban da za su karɓi saƙon, ba usluban da za su ƙara kankara ba. Ɗaya kenan. Na biyu, yana ikirarin cewa 'yan fim ɗin nan a iya samun wasu waɗanda Hausawa ne, wataƙila ba ma 'yan jihar da ake shari'a ba ne misali, ko kuma a maguzawa ne masu suna jin Hausa su ce za su shirya. Su a cikin nasu shirin ba za ka ji an ja aya ba, irin abin da suke yi a nasu fina-finan ba za ka ji ba, irin a ɗan nuna addini, a ɗan nuna ga wani malami mai wa'azi, su yi abu ka ji ana cewa Allah da manzon Allah. Su za su iya zuwa su yi abin da zallar maguzanci, kuma su nuna abin da mu ɗin muna kallo ba mu isa mu hana ba. Kamar in na fahimce shi yana ishara da cewa samu a 'yan fim a riƙa samun waɗanda za su ɗan riƙa jan aya, da waɗanda za su ɗan riƙa jan hadisi, da waɗanda za su riƙa cewa Allah, su ɗan riƙa nuna musulunci, tasirin musulunci a ciki, shi a wajen sa fa kenan. To amma akwai wani abu na gyara a ciki, akwai wani abu na maslaha a ciki, sama da a ce babu wannan kwata-kwata.
Ba wani mutum da yake fatan sai ce ni so nake in mutu in shiga wuta. To ku a rayuwa ma a tarbiyya sama ka taso gaba ɗaya baka da addini. Sai a tsine ma ko kuma a dake ka, sai a kirawo ka tun daga kanan yaran mu ɗaya. To ka san abin nan da kake a ni ina gani mai a ba kyau ba ne, wannan ba mai kyau ba ne, kaza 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 kaza. Ba wai mu kanmu yan fim ɗin mun yadda akwai ɓarin da ake wallahi ba kyau. To amma akwai abin tsoro idan muka saki fim ɗin mu yanzu mu tashi mu wayi gari kawai mu ce wallahi mun daina. An mana wa'azi mun daina. Za a daina fim kana gani a Najeriya? Wallahi ba za a daina ba. Mai kyau ma ko za a shigo da kuɗi ma a nan ne inda ake tunanin tsoron wasu za su shigo da kuɗin su injecting su ce tun da dai suna jin yaran su ne mu ɓata su.
In ka ci sa'a da masu ilimin addinin ko yaya ne, masu tsoron Allah, 'yan ruɓaɓa ruɓaɓa ruɓaɓa, to a riƙe su, sai a dawo da su daidai kan turba, sai a gyara. Saboda ni ina ɗaya daga cikin fans na malamai, kuma ina bibiyan malamai ko da yaushe. Kullum da daddare kafin na yi bacci awa 3 sai na ji tafsir, wa'azi, wa'azi. Wallahi tallahi sai dai in zan yi bacci ma a kunne na yake. Dan shi ne makaranta ta, zan ji duk irin wannan kamar Dr. Idris mutum ne jajirtacce mai faɗan gaskiya wanda baya jin tsoro. Kar ka ce akan harkar 'yan fim kaɗai, abubuwa da yawa za ka ji shi a ciki. So akwai malamai da yawa, manya-manyan malamai. To in ma kai da baka da ilimin malamai, bai dace ka zo kai ko ma kiristoci ne manya, bai dace ka zo ka zagi baban wani ba. Akwai some mistakes da nake gani a masana'antar da ake, amma wallahi ƙofa a buɗe take. Muna buƙatar yau Dr. Idris kawai in ji wayarsa kawai yana nema na. Zan yi murna.
Kai za ka so hakan kuma za ka amsa?
Sosai ma ko zan je gurinsa kuma da girmamawa da mutuntawa, kuma zan saurari abin da zai faɗa mai kyan shi zan ɗauka. Zan soyo in ji an ce Sheikh Dahiru Bauchi ya kira ni. Na je, ai is a privilege, babban mutane, manya-manyan mutane masu daraja na addini su kira ka. Ka cika mutum, kai ma ka san ka zama mutum. Kuma in muka je gurinsu suka gaya mana ga abin da suke so a gyara, wallahi za mu yi. Wallahi Allah za mu yi, saboda ina gaya ma wannan maganar ko yanzu shaci faɗi, wani kawai zai shaci faɗa ya ce ai yanzu an buɗe wani gidan TV dan baɗala ake, sai kai dariya. Wallahi kuma za ka ga ba mamaki a zaure ne kawai muka haɗu mu huɗu kawai muka ce bari mu fim mai kama da kaza. Amma in ka ji wani yana ta shari yanzu akan fim ɗin Labari Na, wani da ya rubutu, ni da Malam Aminu Saira muna tare, kawai sai muka yi dariya. Ai baɗala ce aka zo da ita a Labari Na, za ka ji sai aka ƙasƙantar da sunan mutum mai daraja, sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu Mahmud. Ka gani Yahudawa ne suka ba da kuɗi, wallahi ba haka ba ne. Ibrahim Birniwa ya rubutu, ya zo ya sa sunan a ciki, aka sa sunansa Mahmud, aka sa kaza. To kuma yanzu duk irin wannan abubuwan da ake, kaga wani sai ya zo kawai fabricating labari ya haɗa shi babu shi. To kai da kake ciki in baka da hankali sai a provoking ɗinka, sai ka zagi abu ko kai fushi. To ta ya za ka yi? Duk inda mutum ya zo fa addini fa ba na Dr. Idris ba ne, ba na Sheikh Dahiru Bauchi ba ne, na kowa da kowa ne, na Allah ne. In ka yi kanka ka taimaka, in ka ƙi kanka ka cuta, ba abin da za ka ƙara Allah da shi. To saboda haka abin da ya dace a yi, muke wa kanmu adalci, muke ƙaunatar junanmu. Zagi provoking mutum yake. Yanzu in wanda ba sa cikin addinin suka ji mu muna ta yi, wannan ya rubutu ya zagi wannan, wannan ya zagi babban malam, cewa za su yi wasa ne abin mu. Dialogue ɗin dai shine best. A ni zan tashi ni Dr. Idris ko kuma ni wane, bari in tashi in tafi Kano. Purposely na zo Kano ne don in zauna da Ali Nuhu da Adam A. Zango, sai na yi zama da su sau huɗu ko su su zo. Ai ya isa. Su ma malaman sun isa, mu mu zo mu je duk mu gurfana a gabansa. Ina muku wa'azi, ku ji tsoron Allah. Ni da ku kan ya fita media. Ku ji tsoron Allah tsakanina da ku, ku gyara, ku gyara abu kaza kaza kaza. Kai gaba ɗaya ma ya ce fim ɗin ma haramun ne. Ya kawo hujjoji mu da shi. Da yawan mu sai an karɓa, wallahi tallahi rabi sai sun karɓa. Amma idan ya fito media, ka san akwai mutane wanda suke yin abu, ni ba zan yadda in ji kunya ba, ba tsoron Allah ba. To ni ba na ɗaya daga cikin irin wannan mutanen. Ko yanzu na gaya ma abubuwan da ya faɗa akwai da yawa wanda gaskiya ne. Gaskiya ne sosai. To amma har kullum mu da muke ciki muka san cewa sana'a muke, neman abinci muke da gaske, muna rufa kan asiri har mun bijire. Yanzu idan kana aikin gwamnati kana teaching da yawa fa, kar ka zata 'yan fim kaɗai. Ina so in fito ma da wani abu, ko aikin gwamnati, wallahi tallahi ba wanda yake iya jera sati da yana zuwa. To kuma dukiyar al'umma fa za a ɗauka sama da mutum miliyan 10 ko mutum miliyan 5 a ɗauka wai a biya ka. Kuma amana ce ta 'ya'yan mutane aka kawo ma, kai me za ka ce a gaban Ubangiji? Wannan kuɗin da ka ci na salari na wata ɗaya da kuma ka zo to ko me da mutum zai yi akwai inda za ka ga abu mara kyau a ciki. To mu in muna jin tsoro an baka kaɗan ɗin, in ka je ka tambaye su su ma sai su ce kaɗan ɗin salari hujja ce. A salarin baya isa sai sun gudu sun je kasuwa sun ɗan yi buga. In ka san ba za ka iya ba, ka ji tsoron Allah ka aje aikin, Allah zai taimake ka. To amma mu a yanzu a mahangar fim da nake ta gaya ma, haɗarin da yake cikin ajiye aikin ta wani ɓarin a matsayinka na musulmi ya fi haɗari kuna musulmai ku aji.
Saboda in kun ajiye, wallahi kuna ajiye, wasu za su zo su ɗauka, kuma za su zo su gurɓata al'umma da abin da suke so. Tunda muna ganin cewa wasu daga ƙetare ma sai a turo su su koya Hausa. Yanzu idan aka koma cibiyar ta koma America, aka ce a can ake zuwa a fim ɗin Hausa. Duk wanda generation ɗin Hausan da za a zo a nan da shekara 1000, idan duniya tana nan, sai sun kalla. Kuma da ƙarfin mulkin soja, da ƙarfin wannan ɗaya, da ƙarfin soja, da ƙarfin wannan siyasa na America, baka isa ka hana ba. Dole a watsa shi a satellite a kalla waye wasu ta lokacin ba mu sanya za mu tarar ba. To ni ina ganin in muka yi wancan hangen da mu zo mu ta rigima akan wannan, mi maza mu gyara mu musulantar da shi mana. Ga fina-finai nan masu kyau, ga shi nan The Message, ga su nan na Umar Muktar, duk ga su nan an yi su na addini, in ka kalla sai kai kuka. To me yasa ba za mu zo mu yi su ba kuma su kawo mana kuɗi ya zama jikinmu, wanda su zo su gada su ma su ɗora?
To a nan kamar yadda muka ambata muku a baya cewa yana ƙoƙarin ya nuna cewa a wannan yanayin da muke ciki, a cewarsa daina fim zai iya zama matsala. Ma'ana a ganinsa idan muka daina yin fina-finai, to a iya samun waɗanda ba musulmi ba ne su tafi wasu ƙasashe na Turawa a shirya a can a kawo kuma cikin ƙasar, ko a saki a na gizo kuma Hausa su riƙa kalla. Yana ganin cewa da a ce a hana su gaba ɗaya, to gwanda a riƙa rage ɓannar abin. Ba shakka idan ɓanna ta kama mutane, raba mutane da ita lokaci guda abu ne mai matuƙar wahala. Dole za a bi hanyoyi ɗin na tadarruci a hankali, irin samar da irin waccan hukuma ta tace fina-finai da sannu-sannu malamai suna ta wa'azi, da haka da haka sai a riƙa rage ɓannar wannan abu. Ta ma cewar in an hana su za a iya samun wasu su zo su yi, to wannan abu ne da ya kamata malamai su zo su yi ƙarin bayani akan wannan gaba ɗin. Domin idan muka duba abin, magana sa abu duba ce ta wata fuska ɗin. Idan ya zama na cewa Allah kawo wani zamani da mutane zai wahala su daina kallo, sai waɗanda Allah ya shiryar su ne za su daina, sannan hukuma zai wahala ta zo ta ce ta haramta a ƙasa irin tamu, to ba shakka dole abun dubawa ne akan su kansu fina-finai ɗin. Ya rage ruwan ita hukuma a kwaɗaitar da ita akan ta hana su mutane masu kallo a musu faɗa su daina kalla, ya saba shari'a, da su masu shirya fim ɗin a musu wa'azi su daina yi, ya saba shari'a. In suka yi gaba ɗayansu sun tsira. Idan kuma wani ya dogara da cewa ai in ban yi ba wani zai zo ya yi, to kai ai kai ake so a tsira, ka tsira. In wani ya zo shi ma za a masa wa'azi. To amma muka duba abin kuma abin da malamai suke cewa maslaha kuma, in an samu abubuwa irin waɗannan sun faru, shine abin da ake cewa irtikabu akhaffi dararaini. Abubuwa ne duka ɓanna ne, sai a duba abu mafi sauƙi. To wannan kuma gaskiya fage ne da ba zan shiga ba, malamai su ya kamata su zo su yi magana akan shin fina-finan Hausa ya kai darurar da za a ce za a yi masa irtikabu akhaffi dararaini a halin da ake ciki. Na san malamai suna da amsa akan wannan, zan so in ji mecece amsar su game da wannan shubuha din.
Idan fim ɗin nan ba a son cuɗanya tsakanin mata da maza, sai a fito da tsarin ga yadda ake so a yi shi. Sai kai series ɗinka ba mamaki akan zancen ɗaukan karatu, ba da fatawa ga wanda ya ja in ja, ga wanda ya ƙi yadda, ga shaiɗani a can, duk zai iya yiwuwa ba mata. Shi fim dama kamar wuƙa ne, za ka iya kashe mutum da wuƙa har lahira, za ka iya yanka lemu ka ba mutane su ci su amfana ka samu lada.
To kamar a bayan mun yi magana dangane da nasarori, komai kuma ba a raba shi da ƙalubale. Wane ƙalubale ka fuskanta kuma a cikin masana'antar nan da wala Allah za ka iya cewa ma da baka ma shiga harkar ba?
To abin da na fuskanta gaskiya wajen guda biyu ne zuwa uku. Na farko na fuskance shi akan abokanan aikina. Na biyu na fuskance shi akan ku 'yan jarida zan ce muku. Kuma na fuskance shi akan shuwagabanni, malamai da duk yawanci mutanen gari. Sabida ni da na shigo a yadda na kalla harkar, harka ce nake ganin ta mai faɗi. Duk abin da aka ce sama da mutum miliyan 70 za su kalli abu, to abu ne fa wanda ya dace a yi taka tsantsan da shi. Sabida abu ne wanda zai iya lalata tarbiyya, abu ne kuma wanda zai iya gyara tarbiyya. To kuma abu ne wanda yake da haɗari, duk yadda ka kai da tsanarsa ko ka ƙi, constitutionally an ba da dama a yi shi. Kuma abu ne wanda kamar yadda nake ta faɗi kullum a baya, abu ne wanda ya danganci Hausa ce, ita kuma Hausa ba addini ba ce. To akwai riba da muka samu, shi fim ɗin ya zama cewa sunansa Kannywood, ake kiransa Kannywood, Kano kenan. Kuma Kano predominantly za ka ga musulmai ne sama da kashi 90. Sabida haka ina ganin cewa idan ku da mu da kowa da kowa muka shigo muka canja akalar fim ɗin, za mu iya musuluntar da shi, mu mai da shi abin da ya kamata a yi shi. Yau a cikin kamar yadda na faɗa akan abokanan aikina, za ka zo ka samu wannan obvious abu ne, ba ɓoyayye ba ne.
Mutane da yawa suna so su kalli harkar ya za su samu kuɗi kawai. Ba sa duba makoma kuma ba sa duba addini. Ba kuma sa duba wani fim ɗin da za a koyar da tarbiyya. Ba kuma da sa duba fim ɗin da ya dace a yi wanda zai taɓa zukatan al'umma har ya zama cewa kamar sadaka jariya gare su. To wannan shine abin da na samu matsala da su. Akwai abubuwa da zaka ga an yi debating daga kan harkar addini, a yi cuɗanya mata da maza, abubuwa da yawa. Ko da mutum kai kana yin laifi a karan kanka, to ka tabbatar idan ka zama ambassador to kar ka yi shi da yawa. Wannan personal laifin ka in kai iya kanka zai tsaya. Daga kai sai wanda kai laifin da shi. To amma abin da ka san zaka haska to ka ji tsoro saboda abu ne wanda ake ajiye shi nan da shekara. To dole ƙalubale za mu fuskanta a gurin malamai da wannan. To su kuma malamai da manya-manyan gari abin da muka me isa ba su shigo jikinmu ba ko kuma su kira 'yan fim ɗin nan, saboda akwai haɗari a ciki. Idan yanzu mutum miliyan 70 za su saurari fim ko su kalla cewa kuma muka banzatar da shi muka yar muka ce ai Allah wadare da fim, Allah ya tsine masa, ba mu shigo mun yi ba, Allah ya gani mun damalmala hannunmu a cikin jini, ka gyara, to lalle lalle za a ƙwace shi Hausawa wanda kuma su ba musulmai ba ne. Za kuma su iya aiko mana da saƙon addininsu da yadda suke so ya zama, ko su zo su kawo muku dokoki da irin tsare-tsarensu su nuna muku cewa wasu ma za su iya kawo muku su ce ba Allah, su nuna muku irin ga abubuwansu, su dinga ɗauko tallan abubuwa daga waje suna yin sa. Wani kuma zai iya zuwa ya ce ma ai addinin Christianity shine best. Wani kuma zai zo ya cusa ma aƙidarsa ya ce ma shi ga yadda yake son ai addini, addini na gargajiya shine, tunda kowa da irin belief ɗinsa. To da muka ci sa'a yake a musulmai ba ƙyamata ba, kira ne. To shine laifin manya da ba su zauna da mu ba, mu ji su a jikinmu su saita. To wannan shine ƙalubale da na fuskanta. Da ina fuskantar ƙalubale ai na gida da wannan a ciki, to a yanzu abin ya fara canjawa da na gida ya koma na al'umma, wanda kuma shi ya fi haɗari. Duk ranar da aka ce yanzu mutane wanda suke da ɗan ko da 20% ne na addini a zuciyarsu, bai kai ma 50 ba, to lalle lalle in sun yarda su musulman ne aka zo aka cusa musu, za su iya zama suna da addinin 90% ko 100%, saboda yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. To gaskiya wannan shine ƙalubale da na fuskanta, ko kuma in ce nake fuskanta yanzu. Ina buƙatar mutane wanda za mu zo mu gyara. Ka manta da ɗabi'o'in mutum a gefe, ba ruwanka. Kar ka dubi malami idan ya zo ya ma faɗa ka ce ya yi gaskiya, kar ka ji haushinsa akan faɗin gaskiyan da yi, ko kuma ka ce za ka ringa ɗauko laifuffukansa da ya na gefe kana zo kana danganta shi da gaskiyar. Ka dubi gaskiyar ita kaɗai. To haka zalika su ma manyan da malaman idan sun tashi yin irin wannan abun, kada su duba saɓan da yake ciki. Su duba yau idan aka daina fim, samari mutum 1,700,000 ko mutum miliyan 5 ko 10 da suke cin abinci suka daina, suka zo nan a gwamnatance ba aikin yi, to me kake tunani zai zama? Bala'in da zai afkar a cikin nan sai ya fi wanda ake yi na fim ɗin. Saboda abin da za su bujiro da shi ba mamaki kuma ya zamanto cewa gang ne aka yi wanda kullum sai an kashe al'umma. To kaga irin wannan abubuwan, idle mind ai ita ce dangerous mind. A zauna ba a yin wani abin sana'a. To amma kuma shi fim ɗin ma inda ya zo da sauƙi, ai shi ba musulmi ba ne ba, ba kirista ba ne ba, ba wannan ba Yahudi ba ne. Shi fim kawai yana nan, kai ka shiga jikinsa kawai ka sa shi motsi. In muka ga dama sai mu fim kawai na su Shehu Usman Dan Fodiyo kamar yadda nake ta faɗi a baya, muka ɗauka na manyan malamai na kwanan nan da na nesa da na sahabbai. Idan muka mai da akalanmu na fim a cikin wannan yana taɓa zukata, tunda mun san cewa za a yi fim ɗin cartoon, yara suna yara tun suna ƙanana shi suke jin daɗi, sai su koyi abubuwa da shi daga ciki. Kuma an yadda cewa fim yana lalata tarbiyya. In dai to zai lalata tarbiyya, me yasa yake lalata tarbiyya? Saboda ana fita tsiraici, ana yin abin da saƙon ba shi ba ne. To me zai sa ba za a yi saƙo mai kyau ba kuma shi kuma ya gyara al'umma? To kaga gaskiya muna buƙatar malamai a kusa da mu, muna buƙatar gwamnati, tunda wannan fim ɗin ba ƙaramin taimakawa al'umma da malamai da gwamnati da mu yake ba, tunda zai ɗauke ma mutum sama da miliyan aiki. Ya ilahi, wani ya gini, wani ya gida. To a gyara ta mana, da a ɓata ko a tsine, a shigo da ita man a gyara ta, a musulantar da ita. Wannan shine dai abin da muke kira.
Zuwa yanzu kamar za a iya cewa ka cimma dukkanin abubuwan da kake so ka cimma a cikin masana'antar Kannywood, ko kuma akwai wani abu da kake hari da kake fata ko buri nan gaba a cikin harkar?
To duk dai maganar abin da nake buri a ciki, idan ka zo kana yin sana'a ko ka zo ko malami ne ka yi ko.
Ko soja, kowa abin da yake so ya bari legacy. To mu a matsayinmu na musulmai, wani legacy muke so mu bari na addini? Shine na addini. Ka zama kyakkyawar tatsuniya a rayuwa, yau da kai babu kai, in aka duba abubuwan ka za a ce wane mutanen kirki sun shuɗe. Kar ka zo a ce kai ka yi wani abu na tsiya wanda zai zauna. Kuma a masana'antar yadda take da faɗi a ciki, shine abin da ya tsaya mana a rai. Ta ya za mu zama manya mu ringa zuwa, kamar yadda na gaya ma wancan fina-finan na arzikin, fina-finai na ilmantarwa, fina-finai na taimakawa, shine abin da ya tsaya min a rai nake son a cibin yanzu. Ya zama na cewa muna faɗe a ji, muna da jari mai ƙarfi, za mu iya yin fim ɗin da zai taɓa zukatan al'umma kuma ya zame mana sadakatar jariya da ko nan da shekara 100 wani ya kalla a YouTube zai ce an yi fim na basira, na ilimi, na addini wanda ya faɗakar kuma mutane suka amfani da shi.
Na'am, to kalubalen da ake fuskanta a nan shine mafi akasari fina-finan da ake yi ana yi ne don 'yan kallo. Masu kallon nan kuma kusan sai suka koma su ne suke jan ragama da akalar masu shirya fina-finan, duk inda suka karkata suka nuna ga abin da suke so da za a samu riba a jikinsa, tunda komai ana yi ne don riba. Sai masu shirya fina-finan su karkata ga nan, shi yasa ake samun fina-finan da kamar ake ganin abin tir ne da Allah wadai. Me kake ganin yake jawo irin wannan abin, kuma wani hanya za a bi wajen ganin an magance shi, musamman ga su 'yan kallon da suka raja a wajen kallon fina-finan da suke kamar ba na daidai din ba? Yanzu irin wannan fina-finan da kake magana na tarihin manyan magabata, ya kamata a ce ana yin ire-iren su, amma shin idan an yi su din suna karbuwa a cikin mutanen? Dan mafi akasarin masu shirya fina-finan sai ga rashin karbuwar fina-finan a wajen mutanen gari shi yake sare musu gwiwa. Kai gashi yanzu kana maganar adawa a dinga yin irin su, anya za a yi a ce ba a samu riba ba gobe a dora a ci gaba?
To alhamdulillah, kamar yadda na yi ma magana a baya, na kalli wannan abin a matsayin abu wanda zai taimaka don na yi making attempts. Shi yasa ka ji ina ce ma akwai abu wanda yake damuna na manyan masu kuɗi da malamai da kuma gwamnati da su ma kansu 'yan fim ɗin da muke tare da su a ciki. Akwai abubuwa da wani malami yake faɗi, dakta. Kaga abubuwan da yake faɗi abubuwa ne na gaskiya. Duk wanda zai zo ya ce gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba ne, ko ba haka ba? Abubuwan da yake faɗi in muka kalli gaskiyar abin haka ne. To amma kamar yadda kai kake magana a ciki, kana magana akan a gwamnatance ko kuma mutanenmu mu da muke yin fim ɗin muka ɗan ƙunzugo kuɗinka shine jarinka kai. To faɗakarwa akan mutanenmu shine babu wani abu da kake ganin sa wanda zai ɗore idan ba Allah a cikinsa. Kuma Allah zuciya yake dubawa. Mutum ya fara jin tsoron Allah, kada ka zo kamar yadda ake ta faɗan da gaske ne ka ringa yaɗa fasadi a doron ƙasa. Ba abu ne mai kyau ba, gwanda ka zauna ma wani lokacin baka da kokobo. Amma a mahanga da na faɗa ta farko a baya ina gaya ma cewa haɗari ne mutum miliyan su zauna fa ba su da aiki. In dai kai individually za ka yi producing film, wani lokacin kai attempt saboda Allah, Allah zai taimake ka. To ka ji point ɗin da nake faɗi, nake cewa ina samun matsala da su kansu wanda muke harkar fim ɗin tare da su. Sun ƙi su samu confidence ɗin cewa Allah ne yake yi mu yi abin kirkin. Ɗaya kenan. Zai kuma iya yiwuwa idan sun yi miliyan 2 su ce 'yan kallon su ƙi kallo, ka karye kenan. To me zai sa malamai ba su zo mana ba da gwamnati? Idan malamai suka zo da gwamnati a ciki, sai su zo da storyline, sai su zo da tsari. Ai kwanan nan akwai wani fim da ake duka maza ne ma. Wani gidan TV ne ya ɗauki nauyin abin nan yayi. Ni na yi a baya da na rubuta wa takarda, akwai wani bawan Allah mutumin kirki, Haruna Tahir. Zan kama suna, mutum ne mai taimako. Muka je muka haɗa ƙungiya, muka zo muka ce me zai sa ba za mu samu capital ba mu zo mu fara yin fim wanda zai ringa taɓa zukatan al'umma da al'ada, mu ringa ɗauko abubuwa na malam Bahaushe da kuma addini muna sassawa a ciki, mu mai da shi series. Wala Allah idan fim ɗin nan ya karɓi, mu ne founding fathers na fim ɗin. Kuma mun san nan da shekara 1000 duk wanda ya kwaikwaya kamar mun ɗora ɗan ba muna da lada a kansa. Muka je muka same shi, da muka same shi ya ce wannan abin akwai abu ne mai kyau, sai ya tura mu gun wani malami. Muka je muka zauna da malam, muka yi masa bayani dalla dalla, har ga Allah wallahi abin da muke so aiki nan. Za mu iya yin fim ɗin, kaga dai a tsarin fim ɗina ni ba wani raye-raye, ba waƙe-waƙe, babu wannan a ciki. Sana'ar kawai, zunzurutun sana'a. Face ɗinka idan ta fito, me za ka je kai a ciki? Ka nemi tallace-tallace, ambassadorship, duk za ka iya samu. Kuma za ka samu kuɗi clean, baka cuci kowa ba akan wannan harkar kuɗin.
Sai ka ga kuɗin ka ma ya fi zama tsarkakakken kuɗi akan na wasu wanda suka zo suka ja ragama al'umma, ko kuma suka je suka yi algus a cikin kayansu a kasuwa, wani ya rage, tunda duk da tsinuwa akan irin wannan abubuwan. To ni na kalli wannan abun a ciki, dole sai gwamnati ta shigo, dole sai masu kuɗi sun shigo, tunda wannan abun baka isa ka hana ba. Kawai shine haɗarin ma abun. Ka zo abu constitutionally ana yi, kai Bahaushe ne, kana koyar da addini ko muna koyar da addini, muna so mu yi da Musulunci da Hausa. To kuma sai Hausar ta zo, ashe fa yare ne, ashe ba duk Bahaushe ba ne musulmi. To sai mu muka saki fim ɗin, sai muka ce mun ji tsoron Allah, mu Hausawa mun daina fim. Kawai sai kuma wanda su ba addinin su ba ne sai suka ɗauka, sai suka je suka yi mana blue film na Hausa, suka je ba ma tsiraicin ba, suka yi fim wanda yake ba mai kyau ba, sai suka zo suka sa shi kan satellite. Sai fim ya dawo mana, wasu suka siyo suka zo suka kama. Ƙarshen lalata tarbiyya ce ko ba ƙarshen lalata tarbiyya ba? To kowane abu ana duba wannan ɗinsa a ciki. Shi wancan da kake faɗi, ya dace gwamnati ta shigo, shi ne abin da ya kamata a yi. Ta zo da kuɗi ta ce ta ware, ina 'yan fim, muna buƙatar su wane da wane, ku zo za mu ba ku kuɗi, ko da underground ne, ko malaman ma wanda Allah ya hore musu, fim ɗin ku baɗala ne, shirme ne, hauka ne kuke, yes mun ji, so muke mu gudu tare mu tsira tare. Menene mu gudu tare da mu tsira tare? Dukkan mu shiga aljanna. Kuma duk wani bawan Allah babba fatan da yake wa al'umma so yake kowa ya shiga aljanna, saboda haka muka ga magabata sun yi. Su ta kira, kafarsu tana kumbura, suna sallar dare, suna kiran al'ummarsu, suna zuwa su yi wa'azi, a kyare su, a yi musu duk abin da za su yi, wani ya tattaki ya je, duk abin da zai taɓa zukatan al'umma su yi daidai suna yi. Kuma ba sa tsine wa mutane, ba sa la'anta al'umma. Ko da kafiri ne kai, ko da ma menene kai, ba a la'antar mutum. Ka ja shi a jiki, ba mamaki yana da rabo, sai ya ga halayyarka, kirkinka, hankalinka. To wannan abin da muke tunani kenan, idan gwamnati ta zo ta yi investing da kuɗi a ciki, to kaga ba asara producer ba ne, sai ta yin fim ɗin, Allah sai ya sa albarka, sai al'umma su karɓi fim ɗin. Idan al'umma suka karɓi fim ɗin, ba wani producer da ya isa ya ƙara ɗaukar naira miliyan 5 ɗinsa ko 10 ko 20 ya ƙara yin fim ɗin baɗala, ya san wannan ya danna na baɗala.
To akwai ƙorafe-ƙorafe da ake samu, akwai mutanen da suke sha'awar kamar yadda kake kira ɗin nan masu kuɗi ko manyan mutane su zo su saka jari a cikin masana'antar. An sha samun wasu sun yi wannan yunƙurin, sun shigo cikin masana'antar sun zuba, kuma an musu kantawaye. Me kantawaye? Madadin abin da za a yi shi a naira 100,000 sai a ce musu 500,000 ne. Sai a karɓi kuɗaɗe a zo a yi fim ɗin, ƙarshen ta sai a zo a rabu a dutse a hannun riga. Baka ganin akan samu wasu sukan ba da gudunmawa daga cikin masana'antar yasa wasu suke tsoron zuwa su zura jiki a cikin harkar?
To ai wannan abin da kake faɗi, ka daina dawwamar da shi akan yan fim kaɗan. A kasuwa kai baka ji ana cinye kuɗin mutane? Ko kuma ka ga harkar soja an ba da kuɗi na makamai ko wani abu, ka ji an ce sun ɓace, ko ka je ministry ka ga irin abubuwan kai duka a cikin jininmu ne. Amma kuma duk abin da za a yi a ciki ba ka rasa na Allah a ciki. A cikin malamai ma ana samun irin wannan abu. To maganar a nan a ciki, kar ka kalli mutum da laifi guda ɗaya ka ce dan yana laifi ko kuma abu kaza ba zai yi ba, ka bar abu kuma ya zama ɓarna. A gwada ɗin a ciki dole akwai mutane wanda suke jin tsoron Allah. In ma sun zo sun samu kuɗin nan, misali an yi fim ɗin, ai an ci riba. Shi saƙon fim ɗin ai ya fi ƙarfin biliyan. Nan sama mutum miliyan 20 ya sa, an cuce shi miliyan 10. Saƙon ya fito miliyan 10 aka yi da shi, an dai yi saƙon. To abin da ake so shi mutum ya dinga following. Ka ba da kuɗinka a ciki, Allah ya ga zuciyarka, sai kai tawassali da wannan abin. Allah na bayar dan ai kaza, Allah zai samu a mizani. So nake in canja mindset ɗin mutane, rayuwarsu ta canja. To ni ina ganin idan an shigo ɗin an yi, kuma mutumin da yake so ya yi ma, kafin ka sa kuɗin ma za ka iya neman ilimi akan abin. Ba wai kawai zuwa kai ka ce ga kuɗi ba. Wannan obvious abu ne, kowa yana kallon sa ciki, akwai transparency. Me da me za mu zauna da mutum, zan iya zama da artist, nawa za a ba wa, nawa ni zan biya, kaza kaza ake so a yi. Na ma yadda da kai, je kai kaza nake so kai ma. Nan da wata 3 ko 4 nake so ka kawo min complete film ɗin, za mu zauna ni da kai mu kalla. To saƙon da nan shine kada a ji tsoro don ɓoyewar kuma ya zo ya zama ɓarna. Tunda ka gani tun fim ɗin Indiya tun ana yi suna jin kunya da shekaru da suka wuce, ƙarshe yanzu sai da ya zo ya zama kawai suna kwaikwaya Turawa ne. Abin da yadda ake gudu da suna jin kunya su rufe cibiyarsu ko su rufe wannan ɗinsu, duk abin da ka sani yaran da za su zo mana nan gaba Hausa ba mu san da wannan ɗin za su zo ba.
To shine haɗarin, ba wai kan 'yan fim kaɗai ya tsaya ba, kar ma ka ce 'yan fim, yana kan 'yan siyasa, yana kan malamai, yana kan kowa da kowa, tunda kowace sector in ka taɓa ta zaka iya samun na daidai, zaka iya samun gurɓatattu. To amma fim akuya su te kuka abu ne wanda su suka ja mutane, saboda in ba fim ba, ba fim ɗin da ba abin da zaka sa a sati sama da mutum miliyan 70 su kalla. To lalle lalle ya kamata, ba yadda za a yi malami ma ya zama ɗan fim, kowa da irin abincinsa, ba yadda za a yi malami lalle ya zama soja. To kowa a musulunci wakiltar musulunci muke, wani ya zama malami, a to wani kuma ya zama soja, amma sojan ya zama mai tsoron Allah, shi zai kare musulmai idan an zo za a yi attacking ɗinsu. 'Yan fim ɗin, a to muna da 'yan fim musulmai, kun ga an bujiro mana da wani abu, ku ji tsoron Allah, ga wani abu mu mun hanga ku ba ku hanga ba, kada ku yarda ai amfani da ku a waje kaza, ai ilmantarwa ne. Wannan abin ba wani abu ne na tashin hankali, abu ne wanda yake da sauƙi. Wallahi tallahi idan aka yi kaji na rantse ma mu har ga Allah ba wata mahanga da wani da za a ce Yahuda suna amfani da mu da hankalinmu mu mu karɓa, ko kaza yana amfani da mu hankalin mu karɓa, a'a, sai dai a bisa rashin sani. To amma malamanmu suna da ilimi, sun hango illar abin, sai su yi maza su kira attention ɗinmu. Masu ilimin cikinmu suna gani, 'yan kasuwanmu suna gani, suna tafiye-tafiye a duniya. To kai ku guji kaza zai haifar da kaza, a maimakon ku yi musu kazan ku yi kaza. Yanzu gashi nan duk ka gani, yanzu aka ce waya ta fito, muna amfani da waya, waya ana aiko da saƙonni, tana hana mu ibada, tana mana. To kuma da waya ce yanzu zaka kira likita ya gaya ma ga abin da zaka yi babaka ta tashi. Da wayar ce kuma zaka zo ka taimaki al'umma, haka ya transfer ka tura wani kuɗi mabuƙaci a je ai kaza. Duk.
To a misali kamar da ka shigo ita harkar fim ɗin, dukkanin wani abu in mutum ya ce zai yi shi bisa ga yanda kamar al'ummar da ake rayuwa a cikin ta a ƙasar Hausa ake yi wa kallon harkar fina-finai. Ka fuskanci wani ƙalubale daga gida ko dangi ko 'yan uwa bayan da ka fara fim ɗin dangane da irin kallon nan da ake yi wa waɗanda suke harkar, ko baka fi samu ba?
Eh, dole zan kalla. Ka san yawanci duk sanda sana'a ta zo sabuwa a irin society mu, za ka ga cewa al'umma ba sa karɓar ta. Sai idan abu ya ci gaba za ka gani idan wayewa ta zo, sai kuma a gano cewa akwai irin element na daidai a cikin wannan abun. To sabida za ka duba abu kafin ka haramta shi ko kuma ka halatta shi, ka ga irin amfaninsa da rashin amfaninsa. Tunda dai muna rayuwa a cikin nan wajen, a ce samari suna da yawa, matasa masu jini a jika, sana'o'i sun yi ƙasa, gwamnati ba za ta iya ba su aiki ba. To duk abin da zai zo ya ɗauke mutum miliyan 1 ko miliyan 1.5 da aiki, abu ne wanda za a kalle shi, ko da abin nan ba shi da kyau, ya dace a tabbatar cewa an mai da shi mai kyau. Tunda shi kamar fim ɗin nan da nake faɗi ba musulmi ba ne, kuma ba kirista ba ne, ba pagan ba ne. Ku ne kuke yadda kuke so za ku mai da shi. Yau idan kuka ga dama kawai kuka ce kun ɗauki tsarin fim ɗinku akan Jesus, Kiristoci su ɗauka, to haka duk mabiya addinin za su ga ya Jesus yake. To kamar mu nan mu ɗauka akan manya-manyan bayin Allah da yadda addini yake ɗauka, misali in ce na Shehu Usman Ɗan Fodiyo za mu yi fim. Abin zai taɓa zukatan al'umma, tunda ka ga da an yi a baya kamar irin su fim ɗin Umar Muktar, duk wanda ya kalla za ka ga ƙarshe sai ka ƙare, emotional film ne, za ka ga kana kuka. To lalle lalle za mu iya ɗaukan manya-manyan bayin Allah ko wanda suke na kusa ko na nesa, kamar rayuwarsu da yadda abubuwa suka kasance a yi, ko kuma mu ɗabi fim na 'yar bora da 'yan mowa, ga irin repercussion ɗin da idan kishiya ta gallaza wa 'ya'ya ga ƙarshen ta yadda zai kasance. To ina gani wannan zai faɗakar da matanmu, kamar wani ɓari a cikin fim ɗinmu na Sirrin Ɓoye, wanda yake nuna mata da suke zuwa gun boka su je su dawo su zo su barbaɗa mijinsu magani, ba su san bokan ba, shi ma san ta yake. Ƙarshe ya ba ta guba da zumman mijin ya mutu, ita bata sani ba, ta barbaɗa ita kuma ta mallaki miji. To kaga wannan faɗakarwa ce, duk matar auren da ta kalli wannan abin zai shiga ranta cewa lallai fa wannan bokan ya bani menene, ba guba bace, kar ta zo garin neman gira ta rasa ido. To akwai faɗakarwa da yawa wadda za a iya yi da fim. Su irin wannan ne nake kira akai. Abin da ya rage yanzu, mu muna so mu ma mu ja ragamar yadda za mu iya kawo ra'ayinmu na zuciyarmu. Me ra'ayinmu na zuciyarmu? Muna so mu zo mu ɗabbaƙa abu ko ba komai addini, al'ada shine, sabida ita wannan rayuwar temporary rayuwa ce. Duk abin da kake yi, abin da Ubangiji zai tambaye ka, me kai da rayuwarka da lafiyarka, me ka amfani da shi. Kuma Allah shi kaɗai ya san zuciya.
Me mutum yake so yi, wani zai iya ba da gudunmawa ɓarin likitanci, wani zai iya ba da gudunmawa ɓarin fim, wani zai iya ba da gudunmawa ɓarin malanta, wani zai iya ba da gudunmawa aikin ɗan sanda. Ba inda mutum ba zai iya ba da gudunmawarsa ba. To sabida haka in dai kai musulmi ne, da ka bar wannan gurin vacant, musulman ba sa ciki, duk muka ji tsoro yanzu muka yi folding hannunmu muka ce ba za mu yi fim ɗin Hausa ba. To Hausan nan kar ka manta cewa ai yare ce, ai ba addini ba ce. Za ka iya samun mutum ma wanda ba shi da addini Bahaushe ne. To idan muka ban musu suka zo suka ɗauki wannan fim ɗin suka sa aƙidinsu kuma suka turo mu, 'ya'yanmu suka kalla da 'yan uwanmu, kaga sun gurɓata mu, sun yaƙe mu. To hai gwanda mu musulman mu zauna a ciki ana gani da kyau ba kyau, ana ƙoƙari inda ya lalace nan a taɓo shi ta nan, in Allah yadda wata ran zai daidai. So ina ganin wannan dai shine.
Ta yan Allah muku rahama, duka dai kun saurari kalamansa kuma kun fahimci duka inda ya dosa. Mun yi sharhi akan wasu daga cikin abin da ya ambata, wasu kuma ba mu samu dama ba. Duka abin da nake kira shine duka mu gamsu cewa da su masu fim da malamai da suke kiransu da mu masu sauraro kamar akan mas'ala din, duka mu yadda da cewa dukkan ɗan adam ajizi ne, zai iya daidai, zai iya kuskure. Idan ɗan fim ya gamsu shi ajizi ne, to irin wa'azuzzukan da ake masa da nasihohin da ake masa zai fi sauƙi ya karɓa. Idan malami shi ma ya gamsu cewa duk ɗan adam ajizi ne, to zai fi yin uzuri ga su masu yin fim ɗin wajen ba su saƙo da yi musu nasiha. Ba shakka fina-finan Hausa ni a mazhabata ba su halatta ba. Duk irin waɗannan fina-finan da ake shiryawa sun ci karo da musulunci, wanda da fatawar halattawa. To kaga nasiha ta ga masu yi din su tuba din su koma ga Allah. Amma maganganun da shi suna Yusuf Muhammad ya kawo ababen dubawa ne. Musamman gabar da na ce muku ya kamata malamai su yi magana akai cewa in ma an hana su to akwai waɗanda su kowa musulmai ba ne Hausawa za su shirya za ka yi da su. A bar abin a hannun waɗannan waɗanda suna amsa sunan musulunci shi yafi, ko a bar shi wasu waɗanda zallar maguzawa ne su zo suna yi da Hausa ɗin su yaɗa addinin su. Wataƙila waɗannan su za su yi ƙoƙari su riƙa nuna ɗabi'u na musulunci a ciki. Su kuma waɗancan sai dai su nuna kiristanci ko yahudanci ko wani abu da ba addini ba ne. Kaga abin dubawa ne. Duk abin da ya ambata ba shakka akwai abin da za a karɓa, akwai abin da za a yi gyara a kai, akwai abin da ba za a karɓa ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.